Na ga ta kaina. Babi na 38. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani abu ta watsa a kan madubin, sai ga Nasir ya bayyana a cikin madubin. Yana zaune a benci a ƙofar wani ƙaton gida. Ya zura wa waje ɗaya ido, ya rame sosai kamar ba shi ba. Rigar jikinsa har ta masa yawa. Ga ɗanki nan ya zama direba a garin Abuja, yana neman kuɗin da zai dawo wajen iyalinsa. Matarsa ita kuma tana nan a gidansa na gadon ƙaya, tana ɗauke da cikin ta har ya tsufa. Shugabarsu ta hau kwarara wa Hajara bayanin komai. Wannan yarinya an yi shegiya, tana so ta kashe min ɗa da ransa. In banda bala'i, suna cikin wannan masifa za ta ƙara ƙunsar wani cikin. Ba dole ya gudu ba, amma ba komai, na san abin da zan yi. Na gode shugaba, idan ina buƙatar taimakon ki zan turara. Suna ƙoƙarin miƙewa Safiya ta yi caraf ta ce, shugaba, ina son na yi aure, sai dai babu mijin aure, ba wanda ya taɓa cewa yana so na. Ga Lami har ta yi aure, ciki ne da ita ma. Karɓi kwallin nan, duk wanda kika gani kika ji ya kwanta miki a rai, ki saka kwallin wuyanta ku haɗa ido da shi. Da tsananin farin ciki suka dawo. Duk da ƙasar ran Hajara ba haka ta so ba. Ta so ko yaya ne ta ci galaba akan Murja. A taƙaice kwanan su 3 suka shirya tsaf, suka karɓi kuɗi a wajen Lami, suka ɗau hanyar Kano. Na'ima, sosai nake samun buɗi ta sanadin siyar da zoɓo da ruwa. Zuwa yanzu zan iya cewa idan akwai abin da yake damuna bai wuce rashin Nasir ba. Har adashi na shiga ina tara kuɗi sabida cikin da nake ɗauke da shi. Sosai nake addu'ar Allah ya sa kafin na haihu Nasir ya dawo. Ina so ya dawo kafin na haihu. Cincin ɗin da nake yi da dankali da yamma shi ma ba ƙaramin cinikinsa nake ba. A haka na ƙara tara kuɗi na siya injin markaɗe. Da na ga layin namu babu masu injin markaɗen sai an fita titi. Ba ƙaramin ciniki nake ba da wannan injin, dan Nadiya da Zahira in dai suna nan ba Islamiyya haka za su yi ta markaɗen. Ganin ina samun kuɗi ta ko'ina yasa na fara gyara gidan namu. Dan ɗakuna biyun ne kawai gyararru. Siminti na da arha a lokacin. Hakan ne yasa na siya wajen 10 aka fara mana filasta. Ba ni da burin da ya wuce na gyara gidan idan Nasir ya dawo ya ji daɗi a ransa. Kamar wasa sai gashi ni ce har da fentin gidan gaba ɗaya. Daga injin markaɗe ɗaya sai gashi na ƙara na zama biyu. Kayan abinci kuwa sai dai nima na bawa wani mai buƙata. Yanzu da muka samu kwanciyar hankali, ba ni da burin da ya wuce ganin mijina ko na san halin da yake ciki. Har makarantar Islamiyya su Zahira nake zuwa da waina na roƙi malamin ya raba wa almajirai ya taya ni da addu'a akan Allah ya dawo min da mijina lafiya. A haka wata rana da daddare wajen ƙarfe 8 na idar da sallar isha'i. Zahira tana tsakar gida tana markaɗe, su Nadiya kuma suna tsakiyar falon da na saka wa leda suna homework ɗinsu. Ni kuma ina daga ɗakina. Haka kawai na ji gabana ya yanke ya faɗi na ba gaira ba dalili. Hakan ne yasa carbi na riƙe a hannuna, na turo cikina na fito na tsaya a bakin ƙofa ina kallon su Nadiya. Jefi jefi kuma ina kallon tsakar gidan sabida ƙofar falon a buɗe yake. Zahira na tsaye tana ta markaɗenta. Banko ƙofar gidan da aka yi da ƙarfi ne yasa na kalli ƙofar da sauri. Gabana yayi wani irin faɗuwa da na hango Umma ta shigo, Safiya na biye da ita a baya. Zahira kuma tana ganin su ta saki robar hannunta ta kwaso a guje ta shigo falon ta ɓuya a bayana. Jikinta na rawa. Umma da Safiya kuwa a tsakiyar gidan suka tsaya suna ƙarewa ko'ina kallo. Ni kuwa salati kawai nake, jikina na rawa. Ki ji ki da wata magana, ke ki matso ki danne ta ki ƙwace kuɗin. Kina kallon yadda muka kwashe da ita jiya ta daki wani abu, ba tsoron mu take ji ba. Yanzu tsinanniyar ban shirya ta danne ni ba da sassafen nan. Ke dai an yi asararriya, bani guri. Ni kuwa juyawa na yi na nufi wajen Isuhu na karɓi robar custard ɗin hannun Isuhu. Ina juyowa na ga Umma a gabana ta bala'in haɗa rai. Cikin mugun kallo ta miƙo min hannu tana, tafi da kuɗin robar ki bani na gwangwanin nan, domin na san da kuɗin Nasir kika siya injina ɗin nan. Ja da baya na yi na ƙanƙame kuɗina ina, Umma, ba da kuɗin Nasir na siya injina ɗina ba. Na sha wahala kafin na iya siyan injin nan. Da shi asirina yake rufe Da na yarana da Nasir ya gudu ya bar ni. Don haka ba zan iya baki kuɗin nan ba. Nasir watansa 7 da sati 2 kenan da tafiya, bai bar ni da ko sisi ba. Umma, a haka na rinƙa bin gida-gida ina neman abincin da za mu ci. Kafin Allah ya dube ni ya kawo min hanyar da na samu kuɗi har na siyi inji ɗin nan. Umma, kuɗina ne ba na Nasir ba. Na ce na juya da sauri ina ƙoƙarin nufar ƙaramin falon. Ta jawo ni da ƙarfin tsiya ta kawo min duka cikina, na kauce cikin zafin nama. Dan uwarki rashin kunya zaki min? Yaushe kika zama haka? Mai kika taka da har zaki iya tsayawa a gabana ki rinƙa faɗar duk abin da ya fito daga bakinki? In dai ba karuwanci kika yi da Nasir baya nan ba, babu yanda zaki iya siyan injina har guda biyu. Na ma ji daɗi da kika ce ba kuɗin Nasir ba ne ba. Duk lokacin da ya dawo wallahi sai ya sake ki. Shegiya fitsararriya, wallahi zan yi maganin ki a gidan nan. Ba dai da ni kike ja ba? Ta ƙarashe tana ƙara kawo hannunta jikina. Na kauce tare da nufar ƙaramin falo ina cewa Isuhu ya zo ya same ni. Ina shiga ɗakina kuka na fashe da shi. Don har ga Allah Umma da Safiya sun ishe ni. Na gaji da halinsu. Shekara 15 ana abu guda, sun ƙi rage ƙiyayyar da suke min. A yanzu ma da Nasir ya gudu ya bar ni, ba za su sarara min ba. Karo na farko da na ji haushin guduwar da Nasir ya yi ya bar ni. Sosai na rinƙa shan alwashin matsawar za su ci gaba da takura min, wallahi siyar da gidan zan yi ba tare da sanin su ba, na gudu da yarana, don ba zan tafi na bar musu gidan ba. Gwara na koma garinmu na zauna da yarana a gidan mahaifina, tunda shi kansa wanda yake zaman aurensa talauci ya sa ya gudu ya bar ni. Hawayena na share na fito na samu Isuhu da ke ta rabka sallama. Na ɗauko wani ɗan jaka da nake tara kuɗina tare da robar custard ɗin da gwangwanin cinikin da muka yi. Yanzu na zauna a kan tabarmar da ke shimfiɗe a ƙasan falon. Na haɗa kuɗin na ƙirga, na ga ba laifi kuɗin da yawa. Ɗagowa na yi na ce wa Isuhu, ka san inda ake siyar da katifa babba irin wannan da muke kwana a kai? Na ce masa ina nuna masa ɗakin da muka koma. Gyaɗa min kai yayi, ni kuwa na ce ya je ya tambayo min ya dawo. Ce min yayi bari ya fara min wanke-wanke kafin ya tambayo min. Sai a lokacin na tuna bai yi wanke-wanke ba, don har wanke-wanke Isuhu ke min. Sanin kwanukan da muka ɓata na ɗakina yasa na tashi na ɗauko kwanukan da kofunan da su Zahira suka ci abincin na kawo masa. Shi kuwa ya kwashe ya fita wajen kicin ɗin ya haɗa wanke-wanken ya fara yi. Su Umma kuwa sai hararsa suke, jira kawai suke Na'ima ta fito ta ɗauki abincin da suka zuba wa magani ta ci. Tsabar mugunta ma yunwar suke ji, amma sun fi son ta fara ɗaukar abincin ta ci kafin su ɗauko abincinsu. Suna kallon Isuhu ya gama wanke-wanken ya kai kwanukan kicin ya haɗa kulolin masu kyau da yawanci ba a kicin nake barin su ba, ɗaki nake kaiwa. Har wanda na zuba wa su Umma abinci a ciki. Shi kuwa ganin akwai abinci a flask ɗin da na zuba wa su Umma yasa ya bar abinci ya taho min da wanda ya wanke. Ɓangare na yana shigewa su Umma suka hau murna ya kawo min abincin da suka zuba magani. Ina karɓar kulolin na kai ɗakina. Shi kuma ya wuce wajen da na iske sa. Yana fita Safiya ta nufi kicin cikin farin ciki har da waƙe-waƙenta. Ta ɗauko flask ɗin dankali da tea ɗin wanda ba don rufewar ido ba ya ci ta gane shine wanda ta zuba wa maganin. Don iya abincinsu ne a kicin. Shayi ta zuba musu tana, Umma, ai yau sai dai wata Na'imar kuma su Na'ima sai dai kuma a lahira. Ni dai tana tafiya kuɗaɗen nan zan ɗebo shegiya mayya. A ƙarshe dai za mu huta da naci. Ta kai dankalin bakinta. Umma kuwa tsabar murnar cikar burinta a ƙoshe ma take jinta. Kunnuwa kawai ta baza tana jiran ta fara jiyo ihun Na'ima. Safiya kuwa sai loma dankali take tana shan shayin. Dan murna ma ta yi da Hajaran ta ƙi cin abincin, don ita tana da bala'in ci. Hakan ne yasa ta ci gaba da jan Umma da hira mutuwar Na'ima. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama cinye duk yawan dankalin. Umma kuwa sai da ta kai hannu don ta ɗauko ta ga wayan. Ta hau surfawa Safiya zagin cinye dankalin da ta yi. Safiya na ƙoƙarin magana ta ji wani irin azababben ciwon mara da ya kusa ɗauke mata numfashi. Hannu biyu ta kai ta dafa cikinta tare da kurma ihu. Jikinta ya hau wani irin rawa da jijjiga. Hajara kuwa hankali a bala'in tashe ta yi kanta tana, ke meye haka? Birgima kawai Safiya ta rinƙa yi, ƙafar tana jijjiga kafin me wani irin mahaukacin jini ya ɓalle mata.
Wani mugun ihu Hajara ta ƙwala. Ni kuwa da bacci ya fara fusgata, ihun Umma ya sa ni miƙewa. Hankali a tashe na yi waje da sauri. Umma kuwa ihu take tana, "Abincin Na'ima kika ɗauko kika ci Safiya, na shiga uku na lalace." Ni kuwa jikina ne ya hau rawa da na ga irin jinin da ke zuba a jikin Safiya da cikin da ke wani irin zillo shi kaɗai. Cak na daskare waje ɗaya. Na ji maganganun da Umma ke yi cikin fitar hayyaci. Ashe ni suka so na ci abincin? Ban san sanda na durƙushe wajen kuka na ƙwace min ba. Wai me na yi wa mutanen nan suke neman rayuwata ne? Da yanzu ni zan rinƙa zubar da irin wannan jini da Safiya ke zubarwa? To garin yama suka ɗauko abincin da kansu suka zuba maganin. Ina kallo Umma ta shige ɗaki a guje, tana shiga ɗakin cikin rawar hannu ta ɗauko abin da suke turarawa ta zuba a bakin tukunya, jikinta sai rawa yake, tana, "Shugaba ta rufa mata asiri, ‘'yarta za ta mutu." Sai da hayaƙi ya gauraye ɗakin ta bayyana. Cikin ihun kuka ta taimaka mata. Safiya ce ta ci abincin da suka barbaɗa magani a cikinsa. Jini sai zuba yake a jikinta. Shugaba ɓacewa ta yi. Hajara ta ƙara fashewa da ihu da kuka. Bayan 'yan mintuna sai ta ƙara bayyana ta miƙa mata wani ruwa a ƙwarya tana, "Ki yi sauri ki zuba mata a jikinta." Wani irin fusga ta yi wa ƙwaryar, bata tsaya jiran sauran zancen ba. Ta yi falon, tana zuwa ta watsa wa Safiya da jikinta ya ɗan fara saki. Jini kuwa kamar an yanka ɗan sa sabida yawa. Take kuwa jinin ya tsaya. Safiya ta yi wani irin fari fat kamar matacciya. Idan ba ƙura ido ka yi ba, za ka ɗauka mutuwa ta yi. Wani irin ajiyar zuciya Umma ta sauke, ta ɗago da rinannun idanunta ta kalle ni, da ni ma ita nake kallo. Idan a da ne, kallon nan da take min na iya sawa na fara naƙudar da ban shirya ba. Tana ƙoƙarin magana na riga ta fara magana. Ƙasan zuciyata ina jin daɗin tsoro na da ya ragu. Umma, raina a hannun Allah yake, ba a hannunku ba. Duk yanda kuka so ku kashe ni, idan lokacin tafiyata bai yi ba, babu yanda za ku yi. Ko da kuwa za ku haƙa rami ne ku binne ni. Duk tsawon lokacin nan Umma da kuke min abubuwa, Allah na tsallakar da ni. Ya ci ku haƙura ku ƙyale ni. Umma, Umma, kin min horar yunwa ban mutu ba. Umma, kin kumbura ni ban mutu ba. Kin zuba min guba a abinci ban sha ba. Kuka rufe ni da duka. Umma, kin hayo 'yan daba har gida don su kashe ni. Allah ya tsallakar da ni. Kin yi abubuwa da yawa saboda ki ga bayana. Allah bai nufa ba. Me na miki da zafi haka? Meye laifina? Laifin ne don ina auren Nasir? Umma, tun lokacin da na haifi Zahira kika so raba mu. Allah bai yi ba. Ta ya za ki raba auren da Allah ya raya bayan Zahira? Na haifi Nadiya, Minal, Humaira da Rahima. Ga cikin na shida a jikina. Duk wannan bai isa ki gane auren ni da Nasir bai ƙare ba? Sabida rabon da ke tsakaninmu, ya za ki ji yau idan Anty Safiya ta yi aure, mahaifiyar mijin tana gana mata azaba, tana neman rayuwarta? Yanda kike son Anty Safiya har kika ruɗe da kika ganta a cikin wannan halin, haka iyayena suke so na. Umma, mutuwa ta raba mu. Inda iyayena suka je, kowa ma sai ya je. Ko da ba ni da kowa, Umma, ai ina da Allah da ya halicce ni. Umma, tunda na auri Nasir ba daɗi nake ji ba. Ba wani dukiya na tara ba. Shekara 15 ina cikin wahalar rayuwa, ina cikin tashin hankali da fargaba. Me zai same ni idan Allah ya tsallakar da ni daga wani mugun abin da kika so ya same ni? Umma, iya sani na ban miki komai ba. Laifina ɗaya da na auri Nasir, na haifa masa ƴaƴa. Ni ba baƙin hali ne da ni ba. Ba wani abu nake ba da zaki ce shine dalilin da ya sa ba kya so na, kika tsane ni. Umma, akan tsanar da kika min, kika yi wa Nasir baki, komai nashi ya ƙare, har sai da ta kai shi da guduwa ya bar ni. Umma, yau idan kika yi nasarar kashe ni, menene ribar ki? Umma, a yau abin da ya faru ya sa na ƙara gasgata irin tsanar da kika min. A kuma yau zan miki alƙawarin rabuwa da Nasir har abada. Umma, ki min haƙuri na haihu tukunna. A yau ina haihuwa na ji ƙwarin jikina, zan ɗauki yarana na bar miki gidan nan, na bar rayuwar Nasir har abada. Na ƙarashe kuka na cin ƙarfina. Na ɗauka kalamaina za su saka Umma jikinta ya yi sanyi ko ta ji tausayina. Sai dai maganar da ya fito daga bakinta na sa ni tsayar da kukan da nake ina kallonta. Ai ko kin tafi yanzu ban samu cikan burina a kanki ba. A sanadinki ba wahalar da ban sha ba. A kanki ɗana ya ɗaga hannu ya mare ni, ya nuna min ya gwammace ya rabu da ni mahaifiyarsa da ya rabu da ke. Fitarkin.
Shine ki kwashe yaran nan naki ki bar gidan nan kamar yadda kika faɗa. Ba haka ba sai na samu cikar burina a kanki. Zan samu kwanciyar hankali. Bana ƙaunar ki, bana jin akwai ranar da zan ƙaunace ki. Na gwammace ya auro ko ma wace ce da dai ya ci gaba da zama da ke. Ban taɓa ganin yarinya mai taurin kai irin ki ba. Gashi sai cika gidan Nasir kike da mata. To masu sauraro, bari mu dakata.